Siyasa jirgin ƙasa mai ɗaukar fasinjoji tare da manyan kayansu. Domin kuwa ƙungiyar magoya bayan Atiku Abubakar su ne suka tunturar da tafiyar su zuwa jam'iyyar APC albarkacin ayyukan mai girma Sanata Barau domin ƙara shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu kuzari a zaɓe na gaba. A gaban Baba Ganduje aka karɓe su, har ma an ji Baba Ganduje yana kiran mai girma Sanata Barau janar a siyasa tare da fatan Allah cika masa burinsa. Sanata fa a wannan ƙarni yayi kasuwa a siyasa, siyasa kuma ya san sai dai fatan alheri.
Malam mai tawar gazahu, wallahi Alhaji Kabir shine sakataren ƙungiyar malamai ulama wanda suke yada wannan harka ta Kwankwasiya, suke duk abubuwan da suke da kan addu'a. Alhaji Kabir, da kana gunnan mutumin nan yayi bayani, ko kama zaka kama.
Iko sarabi.
Kalma biyu ya faɗa Alhaji Kabir ya ce ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace mai girma da sun Sanata Barau Jibrin Maliya, yau mun zo gabanka ba dan komai ba dan kyawawan manufofinka da abubuwanka. Ya fa ɗauko hotuna guda uku, ya ce ya shiga Kwankwasiya da mota uku ta hawa, ya shiga Kwankwasiya yana da gida na zauna, ya ce amma yanzu ba shi da mota, ya dawo babur, ya dawo ba shi da babur, gidan ma ya dawo haya yake, baya iya biyan haya. Ya dubi tsohon kwamishina Abbas Sani Abbas, shi dama shi ke biya mu haya. Yace yau shi ma ya arce daga Kwankwasiya nan ya dawo gidanka. Yace yau ni ma na zo gwiwa ta biyu, abubuwan da muka yi muna roƙon Allah a wannan wata, a wannan rana ta Juma'a, Allah ka yafe mana. Na dawo, wallahi tallahi ana cikin abin nan mai gaba da sun kusa ta Barau Jibrin Maliya shi ma sai ga hawaye sun cika fuskarsa.
Kamar kullum, Honorable Shitima Ɗaki Kunci shine jagoran shirin, ni kwa Kabiru nake.
Sako na Barau Jibrin Maliya.
PS mu na Najeriya.
Ramadan Kareem. Saƙon Barau Jibrin Maliya gun dukkanin musulman duniya da musamman ƙasar nan Najeriya. Allah ya karɓi ibadunmu, Ramadan Kareem.
Wato babu shakka masu iya magana sun ce adalin shugaba baya mulki da sanda, amma dai a sani cewa hikimarsa babu shakka ta fi takobin sarki kaifi. Magana zan yi kan Sanata ɗan yayi, General Barau na siyasa, in ji Baba Ganduje kenan. Jagoran da ta lokacin sanyi yana da ɗumi domin mutane su ji daɗin hulɗa a rayuwa. Wanda sanin kowa ne baya buƙatar magana mai tsawo, amma shirinsa ya fi haniya hamayya. Hakan ta sa yau da gobe ta 'yan adawa ke manta sunan jam'iyyar su, lamarin da suke komawa jam'iyyar APC, kasancewar sun gano cewa mai girma Sanata Barau Karimi ne jarumi mai jimirin jure gwagwarmayar taimakon al'umma kowane irin lokaci. A jiya dai na gaya maka an yi gagarumin biki na karɓar magoya bayan Atiku Abubakar, wanda shugaban jam'iyyar APC na ƙasa da ta Abdullahi Umar Ganduje shine ya karɓe su, wanda a lokacin ne ma aka je na kiran mai girma Sanata Barau janar a siyasa tare da masa addu'a Allah cika masa burinsa.
Wata 'yan tambaya nake da ita ga mutanen Atiku, wanda yake mutanen Atiku na jiya ne, yau mutanen APC ne. Da Allah duk mutanen Atiku su tashi tsaye. Ana na da Allah tambaya ɗaya nake so in yi muku, duk da dai an fita an bace, don kun je gida ku ga ragowa. Duk inda ka kai ka kawo a jam'iyyar APC, kowane irin dare, kowace irin rana, kowane irin zamani, ka taho neman national chairman Abdullahi Ganduje, wallahi za ka same shi. In ka ga ya bar aikin APC, ya tafi ga da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama akwai girma da mutunci tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ya da ko ba ya tafi ba, sai ya bar jam'iyyar da ku al'umma a hannun irin su Nasir Aliko a ci gaba da aiki.
Yanzu dai ga jawabin mai girma Sanata Barau a wajen wancan karɓa.
By showing my happiness. I know that the president of the is a child of our party, is not the president of the party. Otherwise, I will think I will I will is a vegetable. So I am glad that you are receiving this strong
Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Tofa, Murtala Nyako Lambu, ya zo da jawabin cewa yanzu kowa ya gane cewa farin wata ya kori duhu, iska kuma ta bushe fitila a ci balbal a wannan karni. Sai dai jiran lokaci kawai, amma nan da wata 7, mai girma Sanata Barau, a iya cewa masu jar hula a Kano sun fara shirin tattare kayansu domin su kama gabansu.
An yi taro jihohin Najeriya 19 na arewacin Najeriya. Yayin da aka samu wasu dakarai wanda suke wa suka hidimta mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na PDP Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, wanda suka yadda suka ajiye certificate ɗin, suka ajiye tafiyar su, suka taho su shiga tafiyar Baba Bola Ahmad Tinubu ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya, gwamnan gobe.
Mai girma shugaban jam'iyya ya je ya ga wannan taro a ya ga irin mutanen da suke gurin, ya ga irin mutanen da suka zo daga jihohi da irin yadda suka tafi. Ya zauna yana kai kawo ba dare ba rana sai da ya haɗa wa'annan jihohi 19 don su dunkule su tafi tafiyar Sanata Bola Ahmad Tinubu. To a nan mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa, National Chairman, Allah ya ƙara mara lafiya, ya ga irin ɗawainiya da ake yi a jiha ɗaya, amma yau mutumin nan ya iya karaɗewa jihohin da arewacin Najeriya 19, ya haɗo kan waɗannan mutane, dawo da su, manya-manyan mutane gogaggu 'yan siyasa daga jihohi daban-daban na wannan sassa da na gaya ma, Alhaji Kabiru, sun shigo wannan tafiya, sun yadda, sun yi imani za su yi wannan tafiya a ƙarƙashin jagorancin Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya. To wannan anan bayan ma wannan bayani da ya ce janar na siyasa, ya kuma faɗo abubuwa da dama. Ya ce duk jihar Kano, lungu da saƙo, ba mutumin da yake shigo da 'yan jam'iyya ta adawa cikin jam'iyyar APC. A ciki har yi fatan alheri, ya yi addu'a, ya ce duk bukatunsa da ya sa a gaba Allah ya biya masa wannan buƙata. To kuma addu'a ta manya irin waɗannan mutane da suka yi gwagwarmaya a kowane lokaci, Alhaji Kabir, ana gaya ma ba wannan bawan Allah ne yake da sha'awar ya zo ya mulki jihar Kano ba, mutane ne suke da sha'awa suke mafata. To kaga tun matasa da kungiyoyi da al'umma ɗaiɗaiku suna irin wannan bayanin, yau ga manya sun fara yin addu'o'in su. To Alhaji Kabiru, insha Allah hadarin ya hada kuma ruwa zai zuba insha Allah wani alheri.
Wato shi ma baba ya gamsu da wannan tsari, ya sa albarka.
Baba ya sa albarka, ya yi addu'a. Ka san shi baba daman mutumin kirki ne, mutumin da ya shura wajen taimakon mutane da hidimta alkurani. Duk abin da ya gani mutane suna da shauƙi a kai, to zai masa addu'a, zai masa fata. Banda kasancewa shi shugaban jam'iyya ne na ƙasa, kowa nasa ne, ai abubuwan da zai yi ma da sun fi irin wannan, Alhaji Kabiru. To amma Alhaji Kabiru gu ya ruɗe kan ka fuskanci social media da jaridu. Shi kansa mai girma shugaban ƙasar Najeriya yana alfahari da wannan ɗa namu, yayanmu, mai gidanmu, shugabanmu, Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ya kasance gwamnan jihar Kano. Kasancewa yanzu tafka tafkar da ake a jihar Kano da awon igiya da ake yau, a ce an tsanci irin su Distinguished Senator Barau Jibrin Maliya a gwamnan Kano, insha Allah laya za ta ke rufi, Alhaji Kabiru.
Wato duk masu sha'awar takarar gwamna a cikin APC jiya dai sun gane inda alƙibla ta nufa.
To insha Allah sun gane alƙibla inda ba, kuma a kullum shi kiransa daman haɗin kai, kuma alhamdulillah in Allah ya da shi ne wanda ba shi da rigima da kowa, zai kuma haɗa kan kowanne gida, za kuma yi kowa adalci. In ka dubi yanayin tafiyarsa, ba wani ɗan gida da babu, ba wani gida da ba a taimaka ba, wani gida da ba a ɗauko an liƙa a federal. Alhaji Kabiru a irin ya jihar Kano, banda sassan Najeriya, duk da mulkin da yake yi yana wakiltar arewacin Najeriya ne kuma yana wakiltar Najeriya. Ina ga ma an samu mutane abin yi sama da 1000 a jihar Kano ta ƙarƙashin jagorancin da sun Sanata Barau Jibrin Maliya. Har yanzu in ka zaunar da shi, yi ake yi ake, jiya an yi, yau za a yi, gobe ma za a yi. Saboda haka duk mutumin da yake sa mutane a farin ciki, shi kuma Allah da Allah zai sa shi a nasu farin ciki insha Allah. Kuma abubuwa
Mun hango wani ɗan Kwankwasiya, wani dattijo, shi ma an ce an karɓe shi, wane ne wannan?
Alhaji Kabiru, a wannan gaba zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Kabiru, wannan mutum da aka karɓa da cije ne, bawan Allah, baba wanda aka fi sani da wanda ya addu'a nan ta taurar gazan.
Tawarga za mu ke malam mai tawarga za mu.
Malam mai tawarga za mu. Wallahi Alhaji Kabiru shine sakataren ƙungiyar malamai ulama wanda suke yada wannan harka ta Kwankwasiya, suke duk abubuwan da suke da kan addu'a. Alhaji Kabiru, da kana gunnan mutumin nan yayi bayani ko kama zaka kama.
Iko sarabi.
Kalma biyu ya faɗa Alhaji Kabiru, sai shi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace mai girma da sun gusa ta Barau Jibrin Maliya, yau mun zo gabanka ba dan komai ba dan kyawawan manufofinka da abubuwanka. Ya fi ɗauko hotuna guda uku, ya ce ya shiga Kwankwasiya da mota uku ta hawa, ya shiga Kwankwasiya yana da gida na zauna, ya ce amma yanzu ba shi da mota, ya dawo babur, ya dawo ba shi da babur, gidan ma ya dawo haya yake, baya iya biyan haya. Ya dubi tsohon kwamishina Abbas Sani Abbas, shi dama shi ke biya mu haya. Ya ce yau shi ma ya arce daga Kwankwasiya nan ya dawo gidanka. Ya ce yau ni ma na zo gwiwa ta biyu, abubuwan da muka yi muna roƙon Allah a wannan wata, a wannan rana ta Juma'a, Allah ka yafe mana. Na dawo, wallahi tallahi ana cikin abin nan mai gaba da sun wasu ta Barau Jibrin Maliya, shi ma sai ga hawaye sun cika fuskarsa. Yace tsofaffi irin wannan malamai wanda suka yi addini hidima, suka tafi suka bauta wa wannan tafiya, suka yi duk gwagwarmayar da za su yi da abubuwan da su yi, Alhaji Kabir, wajen zuwa wannan gwamnati. Yau mutumin nan ba ya tsira da gidansa ba, ba ya tsira da abin hawansa ba, gidan ma da zai shiga ya kwanta ya bacci haya yake, hayan ma ba ya iya biya. Yace wannan abubuwa da ake, yana roƙon Allah, yana addu'a.
Albarkar wannan wata da muke ciki mai albarka mai falala, duk wanda yake idansa ya rufe ta dalilinsa suka higar da shi ya dirme a cikin wannan tafiya, Allah Ubangiji sa ya gane shi ma ya taho wannan tafiya.
Na ji ya ce za su je su tattone binne-binnen da suka yi.
Alhaji Kabiru ya ce duk abubuwan da ka sani, portfolio ka gamman da raƙumi, yanka raƙumi da ƙulumboto da kaza da kaza da kaza. Wannan ka fuskanci Kwankwaso yadda ake, Alhaji Kabiru, ai abubuwa ne da ake wani ma ka tambaye me dalilin yin, zai ce bai san dalilin yin ba. Tunda an samu mutum a jihar Kano yau wani ya fita ya ce yau in babansa ya tsaya zaɓe, Kwankwaso ya tsaya zaɓe, ba zai zaɓi babansa. To saƙon ciyaman a ƙarshe, a duba albarkar wannan wata da darajar wannan wata, a fito a ci gaba da wannan bawan Allah addu'a, Allah ya tsare shi ya tsare mutuncinsa. Wancan addu'a da baba mai taurar da zaman yi, ɗan Kwankwasiya kukan kursiya,